Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Bismillah Allah Rahman Rahim Jalla, mahaliccin bayi, shi ke rayawa ko ya kashe a sanda daga sosai yayi. Damina ko rani, zafi duka duk guda ne a gare ko sanyi, babu mai canzawa, duk abin da ya so ya tsara matuƙar in yayi. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Rabbi ƙara salati ga mafi girman halitta, sahibul mi'raji, annabin da ya zo da sallah, azumi da zakka da aikin hajji, alihi da sahabbai, a saka su cikin salatin sun kure duka geji. Allah Shakti Jani Yali Barhama Inyas a riƙe hujjoji. Rabu lamunce min in yi waƙar ta'aziyya, ma'ana marsiya na waliyin Allah, arifi masanin ilahu, Shehun Tijjaniya, wanda ya yi gudumawa da yawa hidima addinin Islamu gaya. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Shehu Adamu Musa, arifi masanin ilahu, kuji tarihin shi. Tafawa Balewa na jihar Bauchi, a nan ne Shehu aka haife shi a watan Zulhijja a 1935 ran Juma'a haihuwar shi. Ya fara karatu a gida ne don ku gane, mahaifi na shi, sannan aka tura shi gari na mahaifiyar shi, wuri can aka kai shi. Daga baya ya dawo Tafawa Balewa, malam Shehu ne malamin shi. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Malami na biyun shi da ya yi karatu a gurin shi, Bello ne sunan shi. Malam Bello nan shi ne babban limamin Juma'a na garin shi. Waɗannan su ne malaman da ya sa littafi a zaman shi garin shi. Baiwa na karatu Shehu Adamu na daban ne, ji aminai na shi, in ya ɗau karatu littafi to a nan ne ke barin kayan shi. Ya ɗauka kenan, sanda do aka tambaye shi, take zai kawo shi. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Kuma ya yi karatu a garin Jos, malamin.
Sheikh Mushaddid Jos ne, sannan ya yi karatu a Kano ma don ku gane, shehun masani ne, kuma ya yi karatun zamanin ilimi na boko, fannin Arabic ne. Daga baya ya koma Tafawa Ɓalewa ya fara karantarwa ma, sannan malamin shi ya ba shi muƙaddamanci, ya gan shi da himma. Daga nan sai ya fara yin karatu na tafsirin Ƙur'an mai girma. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Ɓalewa mun yi rashin tataccen mashaya. Ya samu ijaza ta karatun Alkur'ani gun Shek Rabi'u a Kano, baban Khalifa Barhama Shehu Ishaq Rabi'u. Ya samu ijaza gun Shehu Mushaddidin Jos, fiqhu da furu'u. Shehu Ado Musa ya sadu da Shehu Inyas, ma'ana Barhama, ya samu natija da yawa har da ijaza. Shehu ya yi mai shi ma buɗe zawiyoyi, fada ilimin ɗariƙa. Shehu ya ba shi dama. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Ɓalewa mun yi rashin tataccen mashaya. Ya shekara 61 shauna tafsiri, sau ɗaya ya yi fashi, ya aikin haji da yawa haka umarin shi, da yawa adadin shi, ya yi amirul haji da yawa na garin da yake, lokal gammen nashi. Har ƙasar Saudiya a gari na Madina Shehu ya karatu can ma. A gari na Madina Shehu ya nemi ƙarin ilmi gun wasu malumma. Shehu ya yi alaƙa da rijalai a ƙasar mu irin su Shek Jibrima. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Ɓalewa mun yi rashin tataccen mashaya. Waliyin Allah ilimi na saya buwaya, kuma ya amfanar da yawa al'umma na musulmai sun rabauta, dan ya ilimantar da yawa al'umma har da shehun na cikinsu, Shehu yau ya samar. Zuwan Shehu Bauchi mu ne fa mu kai sa'a, don mu ya makwabta, domin makaranta ya buɗe har da zawi, ya mun shige ta, mun ɗauki karatu a gabansa da littafa da yawa mun karanta. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Ɓalewa mun yi rashin tataccen mashaya. Ban taɓa gani ba taƙiyi zahidiya, Shehu Ado Musa ba uwa ya yi kuka dusan da yake karatu, tsantsar taƙawarsa ba zuwa gun kowa neman abu ko da yaushe, gida nan a gidansa.
Ga yawan yin kyauta, tausayi su ne halinsa, jama'a sun shaida, kuma bai da abokin gaba baya gabansa. Asali tun can da ya shakalta da aikin Allah, zikiri, salati, ko yaushe ibada. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Rayuwar Shehu Ado abin sha'awa da koyi kun bayan Allah, mu da muka gan shi mun rabota da saduwar mu da waliyin Allah, mun samu ƙana'a da yaƙini har da shauƙin san manzon Allah. Ni ina fahari da irin ƙaunar da Shehu ke yi a gare ni. Wata ran na program a gidan rediyo, Shehu ma ya ji ni, da na zo gaishe shi ya nuna farin cikinsa da yabo gare ni. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Shehu na da zumunci har da duk jama'an gidansa, a halinsa dukansu, girmama mutane da mutuntawa fashi ne irin halinsu. Komi ya faru a makwauta za ka gansu, sun zo su dukansu. Alhaji Musa ne shi ne sunan mahaifin Shehu Ado Musa, sai Hajiya Imba ita ce fa mahaifiya gun Shehu Ado Musa. Shekara 88 zai rayuwarsa Shehu Ado Musa. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. ‘Ya'yan da ya haifa 48 ku gane, Shehu Ado Musa ya bar matansa su huɗu da suke gidansa. Shehu Ado Musa jikoki sun fi su 200 adadinsu, jikoki nasa. Allah ka ji kansa, ka kai rahama gare sa. Shehu Ado Musa, Rabbi kai albarka ga dukkan zuriyarsa. Shehu Ado Musa, wanda ya yi marsiya madahun Bauchi Sudani, muridi nasa. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa Tafawa Balewa, mun yi rashin tataccen mashaya. Allah ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa